الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan marice na Asabar 7 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1444 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan 5 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. A yau insha Allah za mu yi darasi na 155 da 75. In ba a manta ba, makon da ya wuce mun tike da ƙarshen kitabun rada, da haka yau za mu tashi farkon kitab, shine kitabut talaq. Mala ya ce kitabut talaqi, littafin da yake bayani akan hukunce-hukuncen saki. Saki ɗaya ne daga cikin hukunce-hukunce da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a cikin Qur'ani, har yayi masa sura guda. Akwai suratul talaqi, wacce ita malamai suke wa laƙabi da suratul nisa'i as-sughra, ƙaramar suratul nisa, domin akwai babbar suratul nisa'i, ita ce dai suratul nisa da aka sani, sura ta huɗu. To akwai ƙaramarta. Malamai sukan ce da suratul talaqi suratul nisa'i sughra saboda ta yi bayani akan abin da ya shafi haƙoƙin mata, kama daga saki har zuwa shayarwa har zuwa raino da makamantan haka, wanda wannan abu ne wanda ya fi ta'allaka da iyaye mata. Saki, kamar yadda muka sani, wata matsala ce da takan iya faruwa tsakanin ma'aurata, kuma Allah ya shar'anta ta ne don maslaha. Kamar yadda mun sha faɗa a irin wannan munasaba, akwai auren da rabuwarsa shi ya fi alkhairi ga ma'auratan duka biyun. Saboda me? Saboda wani matsala da ke faruwa tsakaninsu, ko dai cutarwa, ko so ya ƙare tsakaninsu, ko dai wani abu makamancin haka. Shi yasa Allah ya ce wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati wa kana Allahu wasi'an hakima. In ma'aurata suka rabu, to Allah yana da wadatar da zai gamsar da kowanne daga cikin su cikin yalwarsa. Yaso da dama idan mace ta rabu da mijinta, sai Allah ya bata wanda ya fi shi. Yaso da dama idan namiji ya rabu da matarsa, sai Allah ya bashi wacce ta fita. An gane ko? To amma dai sau da dama idan kaga aure ya rabu, ɗaya ya samu abin da ya fi na bayan, ɗaya kuma yana cikin wahala, to shine daman yayi zalunci a baya. Ma'ana idan kaga miji ya saki mace ya dawo yana kuka, to da cutar ta ta yi, haƙƙinta ne yanzu ya biyo shi. Haka in kaga mace an rabu da ita ta dawo tana shan wahalar rayuwa, to ta yi daman ita ta yi ta zaluntar wancan mijin nata, yanzu haƙƙinsa ne ya biyo ta. To amma akwai lokacin da zai zama kowannen su bai cuci kowa ba, ƙaddara auren ce ta ƙare. Kila tana da rabon za ta haihu a wani gida, kila shi ma yana da rabon zai auri wata za su haihu. To irin wannan rabo bisa ga kaddarawar Ubangiji takan kashe aure. Yau da dama zaka ga an zo rabuwar aure, mijin yana kuka, matar tana kuka, duk suna son juna, ba wanda baya son dan uwansa, amma kuma me? Amma kuma kaddarar auren ta kare, domin aure ajali ne ke gare shi kamar rai. Shi yasa Bahaushe ya ce matar mutum kabarinsa. Yadda baka gujewa kabarinka, haka matar da Allah ya kaddara zaka aura, duk inda take sai kun haɗu ka aure ta. To da haka dai shi aure yana da hukunce-hukunce, kamar yadda daga cikin hukunce-hukuncensa ne aka samu hukuncin saki. In saki ya kama, ya za a yi? Menene haƙƙin mace, menene haƙƙin miji? Inda ɗa a tsakani, menene haƙƙin shi ɗan? Annabawa sun yi saki, salihan bayi sun yi saki, da haka saki halal ne in ta kama, amma a kiyaye ka'idoji da dokokinsa. Da ka zauna ka cuci mace, gwanda ka yi me? Gwanda ka sake ta. Da ki zauna ki cuci namiji ba kya son sa, gwanda ki nemi ya sauwaƙe miki. Kada ran kada han, ba kare bin damo. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yayi bayani a cikin surori na Alqur'ani, musamman ita suratul talaq, dangane da hukunce hukuncen saki. Kamar yadda a wani kaso na ayoyin suratul baqara ma akwai da yawa daga cikin bayanai da hukunce hukunce na saki da dukkanin wata matsala da take iya tasowa aure, kamar irin su ila'i lillazina yuluna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun. Har can gaba Allah ya ce fa in at-talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Can kuma ya ce fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayraha.
Wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf. Can kuma ya ce wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. To kaga duk wannan bayani ne akan hukunce hukuncen saki. Wannan ta fuskar ayoyin Alqur'ani kenan. Ta fuskar hadisai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanai dangane da hukunce hukuncen saki bayan abin da ya aiwatar a aikace na saki da ya ga wasu daga cikin matayensa. Kuma shi annabi abin koyi ne ga kowa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce kitabu talaqi, littafin da yake bayani akan hukunce hukuncen saki. Babi na farko, babu taharimi talaqil haidi bi ghairi ridaha, babin da yake bayani akan haramcin sakin mai haila in bata yadda ba. Mace in tana haila, mijinta yana so ya sake ta, sun samu saɓani, to sai in ta yadda a wannan lokacin. Ba wai yadda sakin ba, a'a, yaddar aiwatar da shi a lokacin tana haila. Domin ai mace ba ita take da ikon saki ba, ba yadda ta ake nema ba, amma idda haƙƙinta ne. To ita kuwa sakin mace tana haila, to ƙara mata lokacin idda ne. A madadin ta yi jini 3, yanzu sai ta yi jini 4. To kaga wannan kwanakin da ka ƙara mata, ya kamata a ce kafin ka ƙara mata su ka nemi me izininta. Yanzu kin ga mun yi faɗa da ke misali, kuma tabbas ni sakakki zan yi, kuma yanzu kina haila, in yi sakin yanzu ko in bari ki gama? Kaɗan daga cikin mata masu hankali da tunani za su ce a bari sai an gama, amma wata in ba ta kai wasa ba ma sai ta ƙara ma da zagi ta ce yi man yanzu. To da haka dai saboda kowa a bashi haƙƙinsa, babu cuta babu cutarwa. Tunda yanzu za ka ƙara mata wasu kwanaki, kuma kwanakin nan daga rayuwarta za a ɗiba, to dole ne ya zama tana da me, tana da yadda ko izini cikin haka kafin a aiwatar mata da shi. Da haka mu gane ba wai sakin ne za a nemi izininta ba, a'a, yin sa a lokacin tana haila domin kwanakin iddarta za su ƙaru shine abin neman izinin. An gane wannan? Mala ya ce wa annahu law khalafa, kuma shi miji da zai saba hakan bai nemi izininta ba, domin shi sa tashin hankali Bahaushe ya ce ba a sa masa rana. Yo kai ma ai sai kai namijin ƙoƙari lokacin da zaka yi sakin, wai ka tsaya kuna tattaunawa. Saboda ai fada ba shirya shi ake ba, sai dai in na wasan kwaikwayo ne, amma in dai fada ne na gaske ai ba a shirya shi. Lokacin da zaka kufula da lokacin da ita ma za ta kufula, ba wanda ya shirya. Tashin hankali ba a sa masa rana. To da a ce kai ma zuciya za ta ɗauke ka, a madadin ka tsaya neman izininta, ka san tana haila, kawai kana son ka sake ta sai ka sake ta a haka, to waqa at-talaqu, sakin yayi. Kada ka ce to ai ban nemi izininta ba na yi, dan haka yanzu bari in janye. Ba a janyewa, ya riga yayi. Da yawan ma'aurata zaka ji suna wannan koken, malam mijina ne ya sake ni amma ina haila, yanzu ya dawo ya ce wai a'a. Waye ce masa? Waye ce yayi? Ai kan yayi zai nemi fatawa, amma ya riga yayi, ai hukunci yayi aikin sa. Yanzu mutum ne ya aje kayansa, baka san hukuncin sata ba, sai ka sata, kuma sai aka kama ka, sai ka ce to yanzu a dakata, bari in mayar in aje in tambayi menene hukuncin, sannan daga baya. Ai ba zai yi ba, ai ka riga ka yi sata, ba uzuri da jahilci, yanzu kawai hukunci ne zai yi aiki. To haka shari'ar Allah subhanahu wataala take, kan kai ne kake tambaya me hukunci, amma da ka riga kai hukunci ya riga ya hauka. Da aka saki kafin a yi shi, in mace tana haila to ya kamata a tattauna da ita a ji ta yadda ai ko bata yadda ba. Sannan kafin ka yi ya kamata ka tambaya ya halatta a saki mace tana haila ko bai halatta ba. Amma in ka riga kai kunnan uwar shegu kai saki, to saki fa ya hau, babu tashi. Wa yu'maru bi raj'atiha, sai dai za a umarci shi mijin da ya dawo da ita. Cewa ya dawo da ita yana nufin sakin bai yi ba, ba haka ake nufi ba, kamar yadda za mu ji a cikin karatu. Ana nufin ya dawo da ita ta ci gaba da zama ƙarƙashin igiyar aurensa. Yanzu wannan jinin da take yi baya daga cikin jinin idda, an gane ko? Kuma in saki ne na ɗaya ko biyu, to yanzu dai tana ƙarƙashin igiyar aurensa. Idan ta yi tsarki, tsarkin da bai sadu da ita ba, ta sake shiga wata hailar ta biyu bayan waccan da ya sake ta a ciki, ta sake yin tsarki, to yana da dama ko ya yi kome ko ya tabbatar da abin da ya yi a baya na sakin farko da ya yi, shikenan saki ya faru. To daga nan ita kuma za ta fara idda a kan gaba, jini uku cir da ta cika su, shikenan iddarta ta ƙare. Malai ce hadithu Ibn Umar radiyallahu anhu ma, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, annahu tallaqa imra'atahu wa hiya ha'idun. Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tana haila. Kalmar ha'id ala wazani fa'il, ismul fa'il ne, Daga hada yahidu, an gane ko? Fa huwa ha'idun, ko hadat tahidu fa hiya ha'idun. Lafazin ha'id duk da ismul fa'il ne na muzakkar lafzan, amma al-muradu bihi al-mu'annath ma'anan. Lafazin namijin lafazi ne, amma mai sunan mace ce, domin aikin namiji baya yi, mace ce take yi. An ce wance ha'idun mai haila, ba sai ka ce ce ba, kawai mai haila. Audi yana haila ne? Da an ce mai haila an san Talatuwa ce ko Bintalo ko makamanta haka, saboda ɗabi'ar mata ce. Kamar ɗalikun ne, sakakkiya. Mutum ya ce da matarsa anti ɗalikun, ke na sake ki. Yo, namiji ana sakasa ne? Ai sai dai ya saka. Da haka ko ka kawo ta'u ta'anisi ko ka kawo ta'u ta'anisi a cikin waɗannan sunayen, asali na mata ne, da ha'idun da ɗalikun, an gane ko? To da haka dai Abdullahi dan Umar ya saki matarsa wa hiya ha'idun, alhalin tana haila. Madadin a ce wa hiya ha'idatun, ba a kawo ta'u ta'anisi ba, an gane ko? Saboda asali sunan na mace ne, sifar ta mata ce. Ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Annabi yana raye. Kaga magana ta kare kenan. Lokacin Annabi yana raye aka yi haka. Fasa'ala Umar Ibn al-Khattab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an dhalik. Sai baban Abdullahi dan Umar, shine Sayyidina Umar kenan, sai je ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da haka. Ɗansa Abdullahi ya saki matarsa, shi uban miji yanzu ya zo ya tambayi me hukuncin wannan saki da ɗansa yayi, kuma matar tana haila. Wannan yake nuna mana iyaye suna shiga harkar auratayyar gidajen 'ya'yansu, kuma suna bibiya, kuma suna sani. Wannan sunna ce ta annabawa. Annabi Ibrahim yana kai wa Isma'ila ziyara, ziyarar bazata a gidansa, ya ga ya yake kula da gidan, ya yake kula da iyalin. Akwai abin da ba za ka yi masa katsalandan ba, akwai abin da za ka umarce shi, akwai abin da za ka ba shi shawara, akwai abin da za ka ce ya yi dole kuma ya yi, akwai wanda za ka ce ya bari dole ya bari, duk da yana da me mata da 'ya'ya da komai. Wai gaba da gabanta baba ma da babansa. To da haka Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam yakan kai ziyara gidan Annabi Isma'il a matsayinsa na ɗansa, na ubansa, shi kuma Isma'il ɗa gare shi. Kuma in ya je ya gana da matar ɗansa, ya tattauna da ita, ya ji meye matsalolin gidan, kuma ya ba da umarni. An gane ko? Wannan daidai ne, addini ne, shari'a ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kai ziyarar baza ta gidan Nana Fatima, da yake da mijin da matar duka nasa ne, ko cikin dare yakan je. Yanzu kai ba za ka ce za ka je gidan yarka tsakar dare ba, 12, ƙarfe 1. A'a, saboda kai mijin ba ku da alaka da shi, bare ne. Amma kai ma da a ce dan wanka ne ko dan kaninka, ko kaninka ne wanda kuke dan mazazar, ko dan kanin babanka, ka aura masa yarka, to ai tuwo na mai na kenan. In ka je gidan, gidanka ne ta ɓangaren mijin, gidanka ne ta ɓangaren matar. Amma yanzu ka ce za ka je gidan ma yarka ƙarfe 2n dare ka kwankwasa musu ƙofa, in ba wasa ba surikin sai ce anya baka taɓu ba kuwa. Kuma in gyara zai kai ka ƙarshe, wannan ziyara sai ta haifar da barna a madadin gyara. To amma dai abin da wannan hadisi yake nuna mana, kana iya kai ziyara har gidan yarka mace, kamar yadda kuma wancan hadisi na Annabi Ibrahim shi kuma yana nuna mana kana iya kai ziyara gidan ɗanka namiji. Kuma insha Allah in muka zo munasaba, kowanne daga cikin hadisan za mu ji zuwan da Annabi yayi da zuwan da Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi. Kowanne bai gaya wa wanda za su ziyarta cewa za mu kawo ziyara ba. Uba in zai kai ziyara gidan ɗansa ba sai ya ce masa gani nan zuwa ba. In zai kai ziyara gidan ƴarsa ba sai ya ce mata gani nan zuwa ba, duk da zamanin waya ne. Kawai sallama ake, sai dai su ji ka a ƙofa. Ai da mun so kake ka ga me ake yi ba daidai ba dan kai me, dan kai gyara. Don sai ka gaya musu zaka zo, ai za su shirya. An gane ko? Idan uwa ta kai ziyara gidan ƴarta, ziyarar ba zata ba sai ta gaya mata ba. Da ta je sai ta duba kicin ɗinta, ta duba toilet ɗinta, ta duba makwancin mijin. A nan za a gane tana yin abin da ya kamata ko ba ta yi. In kicin aka gan shi tsaf, to alama ce ta mata gidan ta san me take. Toilet ɗinta aka gan shi tsaf, alama ce ta an san me take, ta san me take. To haka nan makwancin mijinta aka gan shi tsaf, to ta san me take. Amma dan kaga yaranta sun fito kalkal a waje, a wannan baya nuna cewa uwarsu mai tsafta ce ko tana abin da ya kamata. Ai yanzu ta san za su fito ne, shi yasa ta yi musu kwalliya. Kamar yadda ita ma da zaka ganta a waje tsaf tsaf, baya nuna cewa ta san me take ko tana abin da ya dace. Zaka iya ganin ta tsaf a waje, amma in ka je gidanta ruwa ba za ka iya sha ba. Kazama ce, yar duku nunu ce. Kamar yadda saurayi ne, dan kaga saurayi fes fes a waje baya nuna cewa mai tsafta ne. Ya ake ganewa? Ka je shagon sa ka gani, a nan zaka gane wannan gayan na gaske ne.
Shin gogaggen gaye ne ko goga goga ne? To da haka dai Sayyidina Umar dan Khattab ya tambayi manzo Allah game da sha'anin gidan ɗansa. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce da Sayyidina Umar, murhu, ka umarce shi, falyuraji'uha, falyuraji'ha, ya maido da ita, thumma liyumsikaha, sannan ya ci gaba da zama da ita zaman aure, hatta ta tsuhura, har sai ta gama wannan hailar da ya sake ta a ciki. To daman tunda tana haila, dan an ce ya ci gaba da zama da ita zaman aure, ai ba ana nufin saduwa ba. Tunda tana haila ai babu saduwa, domin Ubangiji ya ce fa tazulun nisa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhur. Da haka mace in tana haila ko ba a sake ta ba, daman babu maganar saduwa da ita. Thumma tahidu, sannan sai ta sake wata sabuwar haila bayan ta gama waccan. Thumma tatuhura, sannan ta yi tsarki na biyu. Thumma in sha'a amsaka ba'du wa in sha'a tallaqa. In ya ga dama to sai ya mai da ita, wancan sakin dai yayi amma yayi kome. Wa in sha'a, in kuma ya ga dama, dallaka, ya tabbatar da sakin da ya riga yayi, ma'ana babu batun kome kenan. Qabla an ya masa, amma da sharaɗin kafin ya sadu da ita. An gane ko? To wannan abin da wannan yake nunawa, haka ake yi in za a saki mace. Sai ka bari ta fara jinin haila. In ta yi jinin haila ta gama, kuma kar ka sadu da ita bayan ta gama, to sai ka sake ta. To yanzu da ka sake ta, duk hailar da ta zo mata yanzu tana daga cikin haila uku da za ta yi a matsayin idda in tana cikin mata masu yin jinin haila. Da haka yanzu da ta shiga haila ta ɗaya ta fara idda, in ta biyu ta zo ta yi ta biyu, in ta uku ta zo ta gama haila, ta gama idda. Amma idan ka saki mace ba cikin haila ba, an gane ko, amma ka sadu da ita, to nan ma ka tsawaita mata idda. To haka in ka sake ta tana haila, nan ma ka tsawaita mata idda. Duk wannan sakin na kuskure ne amma yayi. To wanne ne saki na daidai? Shine sai ka jira ta yi haila, kar ka sadu da ita, bayan ta yi tsarki sai ka sake ta. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fatilka al'iddatu allati amara Allah an tutallaqa laha an-nisa'u. Wannan ita ce iddar da Allah ya yi umarni da a saki mata a cikinta. An gane ko? Ma'ana yayi umarni cikin faɗin sa, ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihin wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Sai ce wa tilka hududullah. Ya kai wannan annabi mai girma, kaga aka ɗauko lissafin daga kan annabi domin kowa ya biyo tsahu, kowa ya biyo baya. Allah yana umarta annabi da al'umma, in za ku saki mata ga yadda za ku yi. Umarnin ya shafi annabin, ya shafi mabiya, dan a nuna maka sakin aure ba mustahili ba ne fi haƙƙil anbiya, ba abin aibatawa ba ne cikin haƙƙin annabawa. Annabawa sukan yi saki, wani lokaci iyayensu ma ne suke sa su su yi sakin, kamar yadda Annabi Ismail mahaifinsa Ibrahim ne ya ce da shi saki matarka, kuma ya sake ta. To ka'idar dokar duk iri ɗaya ce, ko annabi ne zai yi saki ko wanda ba annabi ba ne zai yi saki, in dalilin sakin ya kama to ga yadda za a yi. Kuma laifin da ke babu wani laifi da shari'a ta ce gashi specifically a kansa ake yin saki, ya danganta. Abin da ya sa wane ya saki matarsa daban da abin da ya sa wane ya saki matarsa, duk dai sunansu sun yi saki, amma dalilan fa sun bambanta. Wani abin da ya sa ya saki matarsa ba ta gama abinci da wuri, shi kuma bai iya cin abinci a waje ba, shi a wajensa dalili ne. Wani abin da ya sa ya saki matarsa daren unguwa take yi, kullum in ta tafi unguwa ita sai 10 dare za ta dawo. Wani abin da ya sa ya saki matarsa zagin uwarsa ta yi. Wani abin da ya sa ya saki matarsa faɗa da ƴan uwansa take. Wani abin da ya sa ya saki matarsa sata take masa. Kowa da dalilinsa, amma dai duk abin da suka yi sunansa me? Saki. Kuma baka cewa kash yanzu kawai dan kaza ya sake ta, kai ne a wajen ka dan, shi a wajensa wannan abin ya wuce me dan. Akwai abin da wani ƙololuwar laifi da za a yi maka shi a wajensa bai ma kai laifi ba. Wani mutum ya zo ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, inna zawjati la taruddu yada lamisin, matata tana bin maza, ma'ana yana zarginta da zina. Sai Annabi ya ce idan dalliqaha, to sake ta mana. Qala sai ya ce inni uhibbuha, ai kuma ina santa. Manzo Allah ya ce idan fa amsikaha, to riƙe kayanka, ba shikenan ba. Amma yanzu wani a wajensa wannan ƙaramin laifi ne, amma shi kaga shi zai iya zama da ita. Ina fata an gane. To da haka dai wannan shine hukunci na shari'a, da wanda zai yi saki dan an mai daranto, da wanda zai yi saki dan an zagi babarsa, da wanda zai yi saki dan an ƙarin unguwa, duk ka'idar dokar ɗaya ce. Fa talliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Ku sake su daidai da lokacin da za su fara idda, kuma ku irga iddar. Kai ma ka irga, ita ma ta irga. Dan sau da dama ana samun rigima, wata matar ta ce ta gama idda, mijin ya ce wallahi bata gama ba. Ita tana so ta yi aure, shi kuma yana so ya riƙe ta.
To kowa ya lissafa, kowa ya irga, kowa ya aje lissafi. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 937, wancan hadisi da muka wuce, akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabut Talaq, babu qaulillahi ta'ala ya ayyuhan nabi idza talaqtumun nisa, har zuwa ƙarshe. Hadisi mai lamba ta 937, hadithu Ibn Umar, hadisin dai Abdullahi dan Umar, an Yunus ibn Jubair, daga Yunus dan Jubair al-Hilali, qala, ya ce sa'altu Ibn Umar, na tambayi Abdullahi dan Umar, faqala, game da abin da ya faru da shi har ya kai ga ya saki matarsa. Faqala, sai ya ce da ni, tallaqa Ibn Umar imra'atahu, Ibn Umar ɗin nan da kake tambaya ko ya saki matarsa, wa hiya ha'idun, tana haila. A wani kaulin ca akai shi ya tambayi Abdullahi dan Umar ne game da hukuncin namiji ya saki matarsa tana haila. Sai Ibn Umar ya ce, ai ni ma da kake tambaya na taba haka. Kaya ya tsinke a ina kenan? A gindin kaba. Shi wanda za a tambayar shi ma hakan ta taba faruwa a kansa, kuma sanadiyar hakan shi ma ya tambayi annabi ko aka tambayan masa kuma aka ji hukunci. Kaga yanzu shi ma zai baka hukunci irin wanda aka bashi kenan, garanti. Da haka sai ce dallaka Ibn Umar imra'atahu wa hiya ha'idun. Abdullahi dan Umar din da kake tambaya shi ma ya taba sakin matarsa tana tsaka da jinin haila. Fa sa'ala Umaru annabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai babansa Umar ya je tambayan masa annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amarahu, sai annabi ya umarci Abdullahi din ta hanyar babansa, domin ruwayar da ta gabata baban aka ce je ka umarce shi. Da haka sai babansa ya zo ya umarce shi ayyu raji'aha, da ya dawo da ita. Thumma yutalliqu min qubuli iddatiha, sannan in yana so ya sake ta to ya sake ta dab da za ta fara idda, ma'ana hailar da ta gama bai sadu da ita ba, to a nan ne zai sake ta, domin da ya sake ta a wannan lokacin da wata hailar ta zo kawai idda ta fara. Qultu, Yunus ibn Jubair ya ce sai na ce da Abdullahi dan Umar bayan ya gama bani labari, ya ce fa ta'taddu bitilka tatliqa, to wannan sakin da kai mata tana jinin haila kana irgawa da shi cikin igiyoyin saki guda uku da ke hannunka? Irin abin da na faɗa mana yana faruwa sau da dama, miji sai ya saki, ya san mata tana haila ya sake ta, kuma sai daga baya ya zo ya ce ai tana haila ne, da haka shi sakin sa bai ba. A'a, sakin ka yayi, kayi kuskure amma sakin yayi, kayi abin da ba daidai ba amma yayi. An gane ko? To gashi Abdullahi Umar dan Umar za a tambaye shi wannan sakin da kai mata, shin kana irgawa da shi cikin igiyoyin aure da kake da su guda uku akan ta? Domin duk namiji yana da igiyar aure guda uku akan matarsa, sai dai in ya tsitsinke su. In ya mata saki ɗaya ya tsinke igiya ɗaya, ya sake mata na biyu ya tsinke ta biyu, yanzu saura igiya ɗaya, da ya cika mata ta ɗayar shikenan, yanzu babu aure tsakanin shi da ita hatta tankiha zawjan ghairahu, sai ta je ta auri wani mijin ba shi ba, kuma sun tare, ba kuma auren kisan wuta ba. Qala, sai Abdullahi dan Umar ya ce ara'aita in ajaza wastahmaqa, mana yanzu dukkan wani namiji zai saki, ya saki wanda ya saki matarsa tana haila, shin wannan sakin ya haushi? Shine sai Abdullahi dan Umar ya ce eh, tunda ya gaza hakurin ya jira har sai ta yi jini ta yi tsarki sannan ya sake ta, kuma ya yi abin da cikin zafin fushi da wauta wauta, ai ko saki zai haushi. Wannan shine abin da Abdullahi dan Umar yake nufi. Al-Imam Ibn Battal ya ce a cikin zancen akwai abin da aka shafe. Abin nufi, ko da a ce ya yi abin bisa ga gajen haƙuri, kuma ko da a ce ya yi abin bisa ga wauta, domin saɓawa shari'a ai wauta ne, shari'a bata so a saki mace tana jinin haila ba, to in yayi hakan ya yi shi bisa ga wauta, to amma gajen haƙurinsa da wautarsa ba za ta zame masa uzuri na a ɗauke masa yiwuwar sakin ba, sakin yayi. Ai la yanfa'uhu ajazuhu wala hamquhu, wautar tasa da gajen haƙurinsa ba zai amfana masa komai ba na hana aukuwar sakin, sakin ya auku. An gane ko? Wannan shine abin da Ibn Battal da wani daga cikin malamai magabata masu fassara suke faɗa. Da haka dai sakin yayi. Waɗansu malaman suka ce in ajaza wastamhaqa, abin nufi in ɗin nan daidai take da ma annafiya. An gane ko? Ai ma ajaza wa mastamhaqa, abin da yayi hakan ba abin zargi ba ne, ba za a ce gajen haƙuri ba ne, ba za kuma a ce wauta ba ne, amma kuma dai duk da haka sakin yayi. To koma dai gajen hakurin ne koma dai wauta ce, ba ta yi ta hana aukuwar sakin ba. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabut Talaq, babu muraja'atil haidi, babin da yake magana akan kome ga mai haila. To malaman da suka ce saki yayi, wanda Abdullahi dan Umar yana daga cikin su, kuma shine zahirin hadisi, Suka ce da sakin bai yi ba, Annabi ba zai ce a dawo da ita ba. In ka ji an ce ayi kome, to an yi me? An yi saki. Matar da ba a sake ta ba ana cewa ayi bikonta, ana cewa ayi kome, da aka saki yayi. Amma malaman da suka ce saki bai yi ba, su kuma sun dogara da hadisin man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Suka ce tunda sakin saki ne na bid'a, to ita ko bid'a ai raddun mardudun ala sahibiha, duk wanda yayi mayan masa da kayansa ake. To cewa an mayan masa da kayansa ba kuma ya nuna hukunci yayi aiki a kansa. Da haka dai zance mafi inganci saki yayi. Babu wujubil kaffarati ala man harrama imra'atahu wa lam yanwi talaqa. Babin da yake bayani akan wajabcin yin kaffara ta rantsuwa ga wanda ya haramta wa kansa da kansa matarsa amma ba da niyyar saki ba. Akwai namijin da matarsa za ta fusata shi sai ce ba za mu sake haɗa shimfiɗa da ke ba. To cewa ba za su sake haɗa shimfiɗa da ita ba, kaga kamar alkunya ce, yana nufin ba zai sake saduwa da ita ba, amma ba nufinsa kuma ya sake ta ba. Sau da dama in kana zaune ko a kotu ko a matsayinka na ɗalibin ilimi ko malami, za ka yi ta samun irin waɗannan kyasa-kyasan. Wata matar za ta zo ta ce yau rabanta da su haɗa shimfiɗa da mijinta shekara 2, kai har akwai shekara 8. Na taɓa samun kes ɗin shekara 8. Wani lokaci matar ce za ta gaya ma, wani lokaci mijin ne zai gaya ma. Akwai mijin da ya zo ya durƙusa a gabana wata rana bayan na tashi daga karatu, kuma munasaba irin wannan ta faru, na yi bayani, wallahi da kuka ya tashi, ya ce yau rabansa da matarsa ta zo ɗakinsa shekara 15. Irin ya batta ta riƙan nan ne ta zama uwar garke, ta haifan masa ‘ya'ya sun girma. To matsalar da ake samu irin haka, su galibi iyaye mata sukan riga mu tsufa. Mace ko sa aka ce sai ta riga ka tsufa, kai ko ta girme ka, sha'awarta tana riga ɗaukewa kafin ta namiji. Shi yasa sai kaga dattijo yana sha'awar ya ƙara aure, kuma gashi da mata, amma duk sun tsufa ne, su yanzu ba sa sha'awar namiji, sun tsufa. To shi abin da ya gaya min, ya ce matarsa ce uwar ƴaƴansa, wajen sama da shekara 40 suna tare, ita ta riga ta yi collapse, ta daina sha'awar namiji. In ya neme ta ma gani yake ta gani take ta takura, ya takura mata. To sai yake so ya ƙaro aure. Kawai kalmar ƙaro auren da ya faɗa fa, ba wai auren aka ɗaura ba, tun daga nan da ta zuciya ta fusata ita da ƴaƴanta, sai da ta yi masa yajin shekara 15. Lokacin da yake gaya min ma fa ba wai yajin ne ya ƙare ba, dan ban san yanzu ba ma, dan rabona da shi zai kai shekara 3 wannan abin da ya faru. Yanzu kaga in har yanzu bata dawo ba, shekara 18 kenan. Yace wallahi kullun ta yi abinci sai dai ta aje masa a ƙofar ɗakin sa, akan dandamalin ƙofar, sai dai ya karasa da kwanan abincin ciki, ta shigo ɗakin ba za ta shigo ba. Ita tana ganin azabar da za ta yi masa kenan. Yasa kullum muke cewa kar ku ba su su kai shekara 10. Da ta kai shekara 10 ta ci gida, ta yi maka ƴaƴa sa'annin matar da zaka auro. Yanzu idan faɗan kishi ya tashi, ba da ita za a yi ba, da sojojinta za a yi, ƴaƴanta kenan. Akwai wani miji da ya taɓa bani labari, ya ce matarsa ce ya yi aure, to duk ƴaƴanta wasu ma sun girmi amaryar. Ita ba ta yi masa faɗan kishi, ba ta faɗa da kishiyar, to ƴar cikinta ce. Amma sai take wata dabara, da ya fita sai ta sa ƴaƴanta su lakaɗa wa kishiyar duka. Da ya dawo gida, ita kuma kishiyar ta kawo ƙara da wance da wance sun zo sun dake ta. In ya zo zai uwar faɗa, ta ce haba haba, faɗan yara ne fa, faɗan yara ne. Kaga wani makirci, kai faɗan yara ne, ka shiga faɗan yara. To kaga ta ɗumama masa kai, ba yadda ya iya, ta zama kadangaren bakin tulu, a karta akan tulu, a barta ta bata ruwa. In ya ce mata tafi, wannan ƴaƴan su za su tafi ne, kuma su za su yi ta hura wuta, ya rasa yadda zai da su duk duniya. Amma an taɓa bani labarin wani jajirtaccen comrade. Comrade ne amma jajirtacce, shi ma ya sakaci bai ƙara aure ba har ya gama aikin gwamnati, har ya ritaya, duk da matarsa ɗaya. Comrade ko? To kawai sai ya ce zai ƙara aure, gaba ɗaya da matar da ƴaƴan suka haɗe masa kai, ya ce billahi lazi in kwa sama da ƙasa za ta haɗe sai ya ƙara aure, sai dai su tafi duka. Duk layin unguwar aka shiga magidanta makota kai ko, ya ce wallahi fa ba ja da baya, ko su tafi ko in yi aure, su zauna mu zauna tare. To a ƙarshe dai kwarme da ya nasara. To irinsa kuwa ba kowa ba ne, ɗaiɗaiku ne. Da haka shari'a tana da hikima da ta halatta a yi aure, kuma iyayenmu suna da hikima da ba sa barin aure sai an tsufa. Da yawa in zaka karanta tarihin iyayenmu da kakanninmu, daga wanda ma a rana ɗaya aka aura masa biyu, kai har uku ana aurawa a rana ɗaya don su tashi tare. Ai sauƙin rigima ne, baka sani ba ne, sauƙin rigima ne. In suka tashi tare to kowa ya zo ya tadda kowa, kowa ya san kowa. Ƴaƴansu ma za su tashi kai ɗaya tare. To wani lokaci ƴaƴan suna hana su ma faɗa. Dan yanzu wata idan za ta yi rashin mutunci ga wata, ta gama zage-zagen sai kuma ɗanta ya gudu ya shiga ɗakin waccan, to sai ta ji kunya. Ɗazu ta gama zaginta kuma gashi ɗanta ya shiga ɗakin, ta je kamo shi ma abin kunya ne. To da yawa ƴaƴan suna hana su faɗa wani lokaci.
Allah ji kan iyayenmu da kakanninmu, suna da gogayya ta rayuwa sosai, abinda da yawan mu a yau muka rasa. To da haka dai idan mutum matarsa ta fusata shi, ta bata masa rai, sai ya ce ni da ke ba za mu sake haɗa shimfiɗa ba, ko ba zan sake kwanciyar aure da ke ba, amma fa a zuciyarsa ba nufin saki yake ba. To idan zai dawo ya karya wannan alkawarin nasa, sai ya yi kafarar rantsuwa, domin wannan cin alwashin kamar a matsayin rantsuwa yake. Ita kuma rantsuwa in za a warware ta sai an yi mata me? Kafara. La yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Fa kaffaratuhu it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqabah, faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyam, dhalika kaffaratu aymanikum idha halabtum, wahfazu aymanakum, kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tashkurun. Da haka wannan shine kafarar rantsuwa. To ita mutum zai yi in ya ce ba zai sake saduwa da matarsa ba, alhalin bai niyyar saki ba, kuma daga baya ya dawo. An gane ko? Wannan ana nufin idan bai sanya ka'idar lokaci ba. Idan ka ce ba zan sake kwanciya da ke ba har nan da sati, to in satin ya cika ka dawo, babu wata kafara, ai ka cika. In ka ce har wata ɗaya, babu wata kafara in ka cika watan. Amma ana nufin ka ce nan da sati ba zan sake ba, ko baka faɗi iyakar lokaci ba sai ka dawo, to nan ne kafara ta hauka. Ko ka faɗi iyakar lokacin amma baka kai shi ba sai ka dawo, to nan ne kafara ta hauka, dan kamar rantsuwa ce kai ka janye. An gane ko? To sannan idan mutum ya ce ba zai sake haɗa shimfiɗa da iyalinsa ba, ma'ana saduwar aure ba za ta haɗa su ba, kuma ba da niyyar saki ba, to ba wanda ya isa ya ce masa dole sai ka dawo. In za a tara duk lauyoyin duniya akan su dawo da kai, ba za ka dawo ba in baka daga dama ba. In duk iyayenku za su haɗu, ba wanda zai tirsasa kai ce sai ka dawo, domin shari'a ta baka dama ka yi yaji na wata 4. Ubangiji ya ce lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur, fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiyun alim. Duk wanda yayi wa matarsa yaji, to yana da damar ya zauna har wata 4 bai kula ta ba, kuma ba wanda ya isa ya kashe masa aure, kuma ba wanda ya isa ya tirsasa shi sai ya dawo. Amma da zarar wata 4 ya cika, dole ne ya dawo. In bai dawo ba a wannan lokacin, in ta kai ƙara kotu, to alƙali yana da damar ya ce ko ka dawo ko mu sake ta. In ya dawo shikenan, in bai dawo ba aka sake ta, sakin yayi, saboda shi ma ya wuce lokacin da aka bashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yi wa matansa yaji na wata ɗaya cir, dan ya nuna mana ayar nan a aikace, a fassarce, fassara ta aiki, kuma dan a nuna maka yin hakan ba laifi ba ne. Dan ka zama ustazu ka kaurace wa matarka, ba a cewa kuma fa ustazu ne. Da shugaban ustazai shi ya koya, sallallahu alaihi wasallama. Mahalicin ustazai da annabawa kuma shi ya ce ayi. Inda zalunci ne ba zai ce ayi ba. Ina yan daɗi arna, irin waɗannan hukunce hukuncen sai su rinka ganin ai menene. Yanzu maganar nan da na yi na ƙara aure, kaga ba umarni na baku ba. Yanzu wani yana nan yana zagi na, ilan ka shiga social media zaka gani, saboda zuciyarsa ta riga ta mutu, ba namiji ba ne. Kuma ƙarya yake ma da ya ce maka da mace ɗaya yake zaune, ƙarya ne, a gida ne take ɗaya, amma a duniya sun fi dubu. Auren ne ba sa so, amma sun yarda da boyfriend da girlfriend a duniya. Kamar Turawa ne da suke hana ai auren wuri, amma sun yarda da zinan me wuri. Blue film har na yan firamare suna da shi, amma aure ne. Kaga kenan musulunci ake criticizing, Allah ake wa rashin kunya da karan tsaye. Dan me zai ce ai kaza? Saboda su a hankalinsu na dabbobi suna ganin Allah da ya halicci halitta powersa bata kai ya ce halitta ta kaza ba. Amma su banzan bazara shashashu a ashasha, su suna ganin su sun isa su ce ai kaza. Su fa da ba su yi halitta ba. Amma shi wanda ya halitta, dan me zai ce ai kaza? Dan me Allah zai ce a haɗa mata biyu? Ai an danne wa mace haƙƙinta. Amma shi ɗan iskan duniya ya haɗa kilakai dubu. Shi fa da ba shi ya halicci matan ba, bai busa musu rai ba, amma yana jin yana da yancin su. Allah da ya samar da ita daga babu ya fi kowa sanin wace ce ita, kuma ya fi kowa kishinta, kuma ya fi kowa santa. Inda baya santa ba zai yi ta ba. Zaka auren mata sama da ɗaya ba zalunta su ba ne, adalci ne aka yi musu. Kamar in an zo maganar rabon gado ne, sukan ce wai musulunci bai wa mata adalci ba a waje biyu, da ya ce a yi su da yawa, ita mace kar ta namiji biyu, amma namiji ya mata da yawa. Dan me ita ma ba za a bata dama ta yi da yawa ba? A wajen rabon gado aka ce li zakari misli hadhil unsayni, dan me za a ce namiji a bashi rabon mata biyu, ba za a daidaita ba? Don banda mahaukaci ne shashasha da yake shi baya ɗaukar responsibility fully na mata. Su sun bar mata su je su yi aiki, su mata sai dai a 50-50 da su. Bature baya ba da sadaki, kawai kina so ne ina so mu tare, ke ma ai daɗi kike ji, ni ma daɗi nake ji. Su ba haka suka ɗauka. Haka su ba maganar sadaki, gida ta kawo rabi ya kawo rabi ne a ci, ai ita ma tana ci, ni ma ina ci. To musulunci bai yadda mace ta kawo 50 ba, kai zaka kawo 100%. To dan Allah, wanda zai kawo 100% kuma sai a ce a raba da shi daidai da wacce ba za ta kawo ko sisi ba? Yanzu ka gwada da babanku zai rasu, yayarka wacce ita ta girme ka, a zo raban gado, a tunani irin na wa'yancan ɗin 'yan duniya, a ce a raba kowa 50-50, Bayan an gama zaman makoki an yi komai, sai 'yan NEPA su zo su ce za a biya kuɗin wuta. Za ka ce ₦100 ne bil, kawo 50, kawo 50. Baya yiwa. Ko kai ne ƙarami a musulunci, kai ne namiji, kai za ka ɗauko duka ɗarin nan ka bayar, a lokacin da ita ma tana da nata, kai ma kana da naka. To amma abin da musulunci ya lura, namiji shine mai ɗawainiya. Duk kuɗin mace in an zo aure a musulunci ba za ta ba da ko sisi ba, miji ne zai ba da sadaki. Duk kuɗin mace in an zo kama gidan haya ba za ta ba da ko sisi ba, namiji ne duk talaucinsa shi zai bayar. Duk kuɗin mace in an zo cefane, namiji ne duk talaucinsa shi zai je ya nemo abin cefane. Wannan yasa musulunci ya ce to shi a tausaya masa a wajen rabon gado, a bashi kaso biyu, ita a bata ɗaya. Kuma ko ka ɗauki biyun ta ɗau ɗayan, ƙarshe naka duka sai sun dawo hannunta. Ka je ka gwada ka gani. Duk namijin da yake kula da iyalansa, in ya samu ₦100, wallahi 80 su suke cinyewa. Da ƙyar yake tsira da 20. In balangu ka siyo yanka 10, sai sun cinye takwas, da ƙyar za ka tsira da biyu. A biyun ma sai sun biyo ka. Ɗanka an bashi ya ci nasa, ita ma ta ci nata, kuma in ka zo ci duk su zo su tare gabanka. Ido kuma ba mudu ba, sai ka ɗan san musu. Kaga kai ne mai kuɗin fa, in an zo kayan sallah nawa suke ci, nawa kake ci? Sai ka yi yadi 10, in kai musu ɗaya duk sai ya haɗiye 10 naka. Saboda su kayansu suna da tsada, kai ba awarwaro a ciki, su da awarwaro, ba sarƙa, su da sarƙa, ba ɗan kunne naka, su da ɗan kunne, babu kuɗin ƙunshi kai, su da kuɗin ƙunshi, babu kuɗin kitso, su da kitso, ba shampo. Duk wannan yana cikin lissafin ka. Kai ba mayafi, ita da mayafi. Kai in kaga dama sai kai hula ba, kai riga ba hula, amma ita ta yi ba ɗan kwali ba hijabi. Bayan ga ɗan kwali a ƙara ga hijabi, kuma fa duk akai daga aljihunka, ita sa wace ta kashe kuɗin din naka ne. Dan Allah, wannan shine ba a yi musu adalci ba? Akwai adalcin da yafi wannan? Su da suka ce ba a yi musu adalcin ba, barin su suke su fita su nemo da kansu. Ta je ta sha wahala yadda namiji zai sha, ta yi dako yadda namiji zai yi dako, ta yi kaza yadda namiji zai yi kaza. Da haka in muna wannan magana, muna magana ne ta masu imani wanda suka yadda da Allah a matsayin ubangiji, ya isa ya sa su, ya isa ya hana su. Amma ba muna magana da barbarai yanyawa masu tunanin arna, gangar jikinsu ne a cikin mu, amma tunaninsu da hankalinsu na arna ne. Waɗannan ba da su muke ba. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. To ba da irin waɗannan mutanen muke ba. To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu duk yadda za mu gudanar da rayuwar mu, kuma shine kyakkyawan abin koyin mu. Hadisi mai lamba ta 938, hadithu Ibn Abbas, hadisin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kara musu yadda. Kale ya ce fil harami yukaffiru, duk mutumin da ya haramta wa kansa halal, to kafin ya dawo ya ci gaba da mu'amala da halal din sai yayi kafara. Ba wai sai matarka ba kadai, amma an kawo wannan asar din a babin aure saboda auren ya shiga ciki. Yanzu ko ca kai ba zan sake shan fura ba sai na yi wata ɗaya, a sati 2 sai ka kasa jurewa sai ka sha, to sai ka yi kafara. Ba zan sake cin tuwo da nama ba sai na yi wata ɗaya, sai ka kasa jurewa sai ka biya ta wajen mai balangu ya yanko ma wajiya, to fa sai ka yi kafara. Duk abin da ka haramta wa kanka wanda asali halal ne Allah ya halatta, amma kai wani larura ta sa ka haramta wa kanka, kila dan ka ladabtar da kanka, kila dan kai saving ɗin kuɗinka, kila kila kila, to in dai zaka dawo ka canja wannan abin da ka faɗa da farko, to sai ka yi kafara. Manzon Allah ya taɓa yin irin haka, Allah madaukakin sarki ya ja masa kunne. Me yasa kai? Da haka yanzu ka zo kai kafara ka sauke wannan hukuncin da ka faɗa. Annabi ya taɓa gaya wa matansa kamar yadda za mu ji, ba zan sake shan zuma ba, ko ba zan sake saduwa da wance kuyangata ba, Mariyatul Qibtiyya. Sai Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi maradata azwajika wallahu ghafurur rahim qad faradallahu lakum tahillata aymanikum wallahu maulakum wa huwal alimul hakim. Da haka idan mutum yayi haka sai ya zo ya kafara rantsuwa, shikenan sai ya koma. Wa qala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kuma shi manzon Allah shine kyakkyawan abun koyin ku, kamar yadda aya ta faɗa cikin suratul Ahzab. Da haka in kun yi haka kuka canja, to sai ku yi kafara. Manzon Allah ma ya taɓa yi, da ya canja sai ya kafara. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi ko asar na Abdullahi dan Abbas a cikin kitabut tafsir, suratul Tahrimi, babun ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Hadisi mai lamba ta 939, hadithu Aisha, hadisin na Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yadda. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, tace hakika annabi sallallahu alaihi wa sallam kana yamkufu inda Zainab ibnati Jahsh. Annabi ya kasance yana dadewa a ɗakin Nana Zainab yar Jahshu. Wato annabi ya kasance yana da mata guda tara a lokaci guda, kuma gidajensu daban-daban. Wasu gidansu su biyu gida ɗaya, amma kowace da ɗakinta. Wasu kuma ma gidajensu su ɗaiɗai ne. To a ƙa'ida ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, duk yamma bayan la'asar sai ya zagaye duk gidajen matansa.
Da wanda suke kusa da wanda suke nesa, kowace zai je. To a ka'ida duk gidan da ya shiga ko duk ɗakin da ya shiga an san adadin lokacin da yake ɗauka. To kwana biyu sai aka ga idan ya shiga gidan Zainab ko ɗakin Zainab sai yake daɗewa sama da al'ada, sama da yadda ya saba, sama da daɗewar da yake yi a sauran ɗakuna. To kaga ko akwai dalili. To shine sai sauran matan kamar Nana Aisha da Hafsa suka ce sai mun gano me yasa yake daɗewa a ɗakin Zainab in ya shiga ko gidan Zainab in ya shiga. To haka ya kamata mace mai hankali da dabara ta yi. Idan mijinki yana yin wani abu tsakaninki da abokiyar zamanki, sai kika fahimci yana dan bata wani fifiko, ba faɗa zaki tayar ba, ba zanga-zanga zaki tayar ba, ba daina masa fara'a zaki ba, ba cikule masa zaki rinka yi ba. In kika yi haka kin ingiza shi. Kina dariyan ma ya tare a can, bare kin ci magani, sai ya tattara ya watsar da ke. To dabara ake yi, sai ki gano me dalilin dadewar. In laifin daga gare ki ne, to sai ki gyara. In kuma wani makirci ne na abokiyar zama, to sai ki san yadda zaki warware shi cikin ruwan sanyi ba tare da an yi faɗa ko an yi tashin hankali ba. Wannan shine dabara, shine hankali ga mace. To da haka Nana Aisha da ta gano, da ita da Hafsa sai suka tattauna, matsala fa tana faruwa, annabi in ya shiga ɗakin Zainab yana dadewa, wa yashrabu indaha asalan. Sai suka gano ashe zuma yake sha in ya shiga. Ita na Zainab wani dan uwanta ne ko ƴar uwarta ya kawo mata kyautar jarkar zuma. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga ɗabi'arsa yana son zaki. In annabi yana shan zuma sai ya daɗe ana hira da shi saboda wannan zumar da yake sha. Kamar yadda kowa ma ya sani, duk mutumin da yana hira ana cin abinci, ai hirar tafi me? Tafi daɗi kuma tafi tsawo, saboda ana yi ana ci. Wata maganar in zaka faɗe ta, in ka kai loma sai ka jira ka haɗiye kafin ka faɗe ta, to kaga lokaci ya ƙaru. To Zainab tunda ta gane annabi yana son zuma, da aka kawo mata wannan zuma, a madadin ita ta shanye sai ta guzurinta ta adana. Da annabi ya shigo gidanta lokacin da ya saba shigowa, sai ta maza ta zuba masa zuma. To sai ta rinka ɗaukarsa kuma da hira, yana tanɗar zuma ana hira, a madadin ya mata minti 30 sai ya awa 2 ma bai ankara ba. Sallallahu alaihi wa sallam. To kaga wannan yake nuna maka ba wani namiji dan isarsa da ya ce mace ba za ta yi masa wayo ba, babu shi. Bal ma mace ta fi yi wa mutumin kirki wayo, dan iska ba a yi ma wayo. Ƙwarai kuwa. Ai abin da nake gaya muku ne, wannan ka'ida ce ta rayuwa. Duk macuci da wuya a cuce shi, amma mutumin kirki cikin sauƙi ake cutarsa. Saboda shi macuci ai ya san dabarun cuta, kuma shi asali a zuciyarsa yana wa kowa kallon me macuci, saboda shi ma macucin ne. To da haka da ka zo za ka yi mu'amala da shi kaffa kaffa yake, saboda ya san yana cuta wasu, yanzu baya so shi a cuce shi, to da wahala ka iya cutarsa. Amma shi mutumin kirki duk wanda zai mu'amala da shi sakewa yake da shi, yana ɗaukar kowa ma mutumin kirki ne kamar sa. To macuta sun fi cutar wannan. To haka nan mata sun fi cutar mutanen kirki, sun fi musu ba daidai ba in ka haɗa da mutanen me banza. An gane ko? To da haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tare da kamalarsa da annabtarsa da duk abin da kake tinkahon dan adam yana da shi wanda nasa ya zarta na kowa, amma mata sukan masa dabara. Da haka kai ka ce mata ba za su yi maka dabara ba, ba wai cika bace, ba wai kamala bace. Kuma wata dabarar dabara ce irin ta yaro da babba. Wani abin da za a yi maka din ba wai baka gane wayan ba ne, amma kyalewa kake. Yanzu kamar ɗanka ne ya ɗauki ₦5 ko kwandala ya ɓauye a hannunsa, taka ce fa kana kallo ya ɗauka, sai ka ce wani kawo, sai haka, wai shi ya ɓoye, to sai ka ƙyale shi. Saboda in ka ce za ka murɗa hannun ka dawo da shi ka ɓamɓare ka ƙwace, to ai ƙashinka da nasa ba ɗaya ba ne, sai ka karya shi. Da haka shi mai wayo ko an masa wayo ba wai rashin wayo ba ne, shi ma yana cikin wayan. Laysa al-ghabiyyu bi sayyidin fi qaumihi lakinna sayyida qaumihi al-mutaghabi. Duk jagora a cikin al'umma sai yayi ɗabi'ar wawaye ake zama lafiya da shi. Amma idan ya ce zai nuna shi mai wayo ne kar ta san kar, ba za a zauna lafiya da shi ba. Da haka wawa baya zama shugaba, amma dole shugaba sai ya ari halin wawaye. A yi ma ba daidai ba, ka san an yi ba daidai ba, sai ka kau da kai. A saba ma, ka san an saba ma, sai ka kau da kai. Amma ka ce duk wanda ya zaka rama, to kullun cikin faɗa kake da mutane. Shugabanci kuma ba zai yarda da wannan ba. Duk shugaba ba zai yiwu ya zauna yana faɗa da mutanensa ko da yaushe ba. Babu shugabancin da zai yi nasara ko ya riba da wannan, babu shi farfata duk duniya. Da haka wannan formula ce ta zaman duniya, musamman ga wanda Allah ya ba shugabanci, ko uba ne ko mai gida ne ko ma wane ne, dole ne ka ji ka ƙi ka gani ka ƙi gani, da wannan ake shugabanci. To da haka sau da dama maza musamman masu mutunci sukan kawarwa da mata kai ba dan sun san sun yi ba daidai ba. Amma idan ta gamu da ɗan duniya, duk abin da ta yi da farko ma da mari zai fara buɗe mata ido, kwab sai ya share ta da mari sannan ya ce kin yi kaza. To amma kai mutumin kirki ka san ta yi kazan, kana magana kuma sai ta fashe ma da kuka, kuma sai ka dawo kana ba ta haƙuri, cutar ka fa kuma take ma kuka. Kai da ya kamata a ba haƙuri kuma ka dawo kai kake me ba da haƙuri. To wannan dai yana cikin karamci. To da haka na Zainab Takan ɗau hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan zumar tata har su daɗe suna hira bai ankara ba. To da haka Nana Aisha take cewa fatawa saitu ana wa Hafsatu, sai muka haɗa baki ni da Hafsa za mu juyin mulki amma na ruwan sanyi, kuma halattaccen juyin mulki, za mu yi makirci na gidan aure, halattaccen makirci. Ta ce anna ayyatana dakhala alaiha annabi sallallahu alaihi wasallam fataqul, muka ce faltaqul, duk wacce annabi ya fara shigowa ɗakin ta in ya fito daga ɗakin Zainab, to ta ce da shi inni ajidu minka riha magafira, ni ina jin warin tsutsan magafir a tattare da kai. Magafir ko mu ce tsutsa ce ko kuma mu ce wani wari ne na wani ganye wanda in dai zuma ta sauka akan bishiyar irin wannan ganyen ta yi kashinta na zuma, to warin itaciyar sai ya haɗu da ruwan zuma. To in kai kuma ka sha irin wannan zuma, to sai an ji bakinka yana warin irin wannan itacen ko ƙwaron. An gane ko? To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tare da baya dukkan wani abin da mu muke yi na canjawar yanayi, a ce wai bakinka ya tsami yayi wari, ko a ce ka yi gyatsan magwas, ko duk wani abu da ɗan adam yake yi mara daɗi, shi annabi baya yi. Shi in yayi gyatsa ƙanshi take yi, in yayi kaki ƙanshi yake yi, yana aswaki duk da bakinsa baya canjawa. To amma duk da haka tsakanin miji da mata sai Allah sun san fa hakan. Duk girman ka, duk isarka, ko kai ne sarkin duk duniya, baka wuce matarka ta kalle ka ta ce ya na ga kana hamami ba. Kuma ko baka yi, wannan magana ce ta miji da me mata, tsokana ce. Da haka yanzu ku kalli annabi a matsayin miji da mata, tattaunawa take gudana tsakaninsa da matansa, ba wai tsakanin annabi da mabiyi ba. In mabiyi ne ya gaya wa annabi wannan maganar da matansa za su gaya masa, ya zama me? Kafiri, kaulan wahidan. In ka jingina wa annabi kazanta, kafirci ne kaulan wahidan, ko kai waye. Amma matarsa za ta iya gaya masa, wannan tsakanin miji ne da me? Da mata. Kuma ba a shiga tsakanin miji da matarsa. Mace tana iya gaya wa mijinta kowace irin magana, maganar da ba wanda ya isa ya gaya masa in ba ita ba, saboda shi da ita wannan tsakani tip da taya ne, ba a shiga tsakani, hanta ce da jini. To da haka Nana Aisha da Nana Hafsa suka haɗa baki cewa idan annabi ya shigo su gaya masa cewa ya muka ji kana warin tsutsan magafir. Hikimar dan su hana shi ya sha zumar ɗakin Zainab gobe in ya je. Domin yanzu da ya je ɗakin Zainab, in za ta bashi zumar, to zai ga cewa zumar tana wari, shi kuma ba zai sha ba, dan gudun kada ya je a ji warin a waje, sauran matan su ji. To wannan yake nuna maka kuma irin kyautatawar da annabi yake wa matansa. Domin yanzu ka wanke bakinka dan matarka ta ji kanshi, kyautatawa waye? Kyautatawar ta ce. Duk da gyaran jikinka ne, amma kuma kyautatawar ta ce. Kamar yadda ita ma ta yi wanka ta fesa turare dan ka ji kanshi, duk da tsafta ta yi, amma kyautata maka take so ta yi. Domin in ka ga dama wani lokacin ba za ka yi wankan ba. Wani lokaci ba dan kana so ba kake wanka, sai dan matarka. Wani lokaci ba dan mace tana so ba take wanka, sai dan me? Mijinta. In ta san baya nan ma ba za ta yi wanka ba, in ta san baya nan ba za ta yi kitsan ba, in ta san baya nan ba za ta fesa turaren ba. To wannan yana daga cikin kyautatawa da ake so suke gudana tsakanin ma'aurata. Annabawa ma suna yin haka, matan su ma suna yin haka. An tambayi na Aisha da annabi ya shigo da gida me yake fara yi? Tace aswaki. Tare da bakinsa baya canjawa, amma yana yin haka ne dan ya koya mana, saboda shi annabi ko da yaushe yana cikin soyayya da iyalansa a gida, sumbantar iyalansa, ko dai ƴaƴansa ko matansa. To yanzu kai ka je ka ci kifinka a waje mai karni, ka hada da aurarka, ka ci yalan bello, ka ɗaura da rake, duk bakin ya zama gunnusuru, kuma kawai ka zo ka dafka mata baki a baki. Haba, kana warin albasa, kana warin ta, ka ci irin wannan bandashan na maza, an kirɓa ma albasa, kai kana ganin burgewa ce, duk bakinka ya hau hamami. Haba, ai baka yi mata adalci ba. Duk da dai an yadda kiss dan soyayya ne, amma wannan kiss din naka ai ba zai sa soyayya ba. To da haka manzo Allah yana kula da wannan, kuma yana yi ne dan ya koya mana. Aisha ta ce lokacin da annabi ya fito daga ɗakin Zainab, sai ya zama ɗaki na ya fara shigowa. Da haka sai na ce da shi akalta magafira, shin ka ci tsutsan magafir ne? Ko kuma idan ya shigo kai kowace daga cikin mu ta ce da shi akalta magafira, ka ci tsutsan magafir. Fa dakhala ala ihdahuma, mai ruwa ya ce haka ku akai, da annabi ya fito daga ɗakin Nana Zainabu sai ya shiga ɗakin ɗaya daga cikin su, ko Aisha ko Hafsa. Amma magana mafi inganci ba ɗakin Aisha ya fara shiga ba, ɗakin wata daga cikin matan ya fara shiga, Hafsa kenan. Faqalat, sai ita wacce aka fara shiga ɗakin nata ta ce lahu da shi zalika, wancan magana da suka haɗa baki su faɗa shine akalta magafira. Faqala, sai manzo Allah ya ce la, a abanci ba, bal sharibtu asalan inda Zainab ibnati Jahashin. A ni dai na san na sha zuma a ɗakin Zainab. Kaga sai ya tuna wa kansa da kansa asiri. Da mun su tarko suka ɗana masa, ba garanti suke da shi kan cewa zuma ya sha ba, amma buga cikinsa suka yi. To ka kiyaye, wallahi duk girman ka, matarka ko ka haife ta ta fuskar shekaru, suna da dabarar buga ciki.
Yanzu za ta iya buga cikin ka ta ji duk abin da ya faru a kasuwa. Su kuma in suka so suna da zurfin ciki, kayi kayi su ki gaya maka me ya faru. Da haka ka gane wannan, Allah ya ba su wannan sirrin da laƙanin. Da haka kai ma sai kai taka tsantsani, kuma gashi na baka makari, amma ba dole ba ne makarin yayi aiki, dan lokacin da zaka hau zuban ma baka sani ba. Da taima dan wake ta sa maka ɗanyen magi da manja, lokacin da zaka fara zuba ma baka sani ba. In ta san dan wake ne abin da ka fi so, to da shi za ta bugi cikinka, sai ta maka kyakkyawan haɗi na musamman, a yanka salad, a yanka abin nan, a yanka kwai, ba an kama ka kenan. In ku an san da wake da shinkafa ake kama ka da, amma a sa maka soyan kifi, an gama da kai. Yadda ka san ana kama bera da kifi, jaba da kifi, haka za a kama ka. Da haka Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce lokacin da aka bugi cikin Annabi, a madadin ya ce kawai ban ci ba ya shiru, sai ya ce a ban ci ba, zuma na sha. To dama an zo wajen abin da ake so a ji kenan, me yake sha, me yasa yake dadewa a ɗakin? Sai aka gano sirrin zuma ce. To kuma nan take shi kuma dan ya rarrashi sai ya ce walan a'uda lahu, ba zan sake sha ba. Yana cewa zuma yake sha, ai ka san ba haka kawai za a ƙyale shi ba. Okay, zuma ma kake sha, dole ma sai sun yi mita su. To shi kuma dan rarrashi zai ce to ba zan sake ba, ba zan sake ba, shikenan. Sallallahu alaihi wasallam. To wannan cewa ba zan sake ba din da ya faɗa, to shi kuma Allah sai ya fusata. Ai namiji ya kamata ya zama me jajirtacce. Duk yadda matarka za ta nuna maka complain akan abokiyar zamarta, an yadda kakka zalunce ta, amma kar ta hana ka kai abin da yake me halal halal. Yanzu sau da dama za ka ga namiji ya je ya auro yarinya budurwa, da yana da tsohuwar mace tantala don noma. To wannan 'yan matan na zamani su kuma suna da dabaru irin nasu na zamani. Daga cikin dabarun wata sai an je an siyo mata kayan English wears, irin kayan ungozu ungozin nan na kan titi, ɗan gajeren wando ne, 'yar ɗamammiyar riga. Su iyayenmu na da ba su san wannan ba. To sai kaga yarinya budurwa ta zo, ita kuma da kwana biyu an gama biki ta daina sa atamfofi. Da zarar mijinta zai dawo sai ta ɗame, sai ta sa ƴar ungozi ungozi, ta sa ƴar mini skirt ɗinta da kaza. To sai kaga su manyan matan suna complain, dan me za ta zo tana irin wannan shiga a gida, ni za a bata min ƴaƴa. To wani in ba a yi wasa ba sai ya dawo yana wa yarinya faɗa ta daina wannan shigar, ba kai mata adalci ba. Ita waccan tsohuwa ce, wannan kuma yarinya ce, me yasa ka aure ta? Dole ka bar yarinya ta yarintar ta, tsohuwa kuma a raka da goro. Eh, ba ita ta jiyo ba. In tana da wayo dawowa ita ma za ta yi ta fara. Domin in rawa ya canja dole, in kiɗa ya canja dole me rawa ta canja. Da haka ba adalci ba ne ka zo ka hana yarinya ta sa ƙananan kayanta. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi masa complaint din zuma a ɗakin Zainab sai ya ce ya daina sha. To ai Allah bai hana ka matarka ko ba ranar girkin ta ba ne ta maka abinci kuma ka je ka ci a gidanta. Allah bai hana wannan ba, halal ne. Cin abinci ba sai na mai girki ba. Duk matarka halal ne ka ci abincin da ta girka maka kowane lokaci, ko ranar girkinta ne ko ba ranar girkinta ba, ko gidanta zaka zo ka ci, ko aiko maka za ta yi da shi gidan ma mai girkin. To Allah subhanahu wataala sai zai sa wannan dokar. Manzon Allah cikin alfarmarsa da karamcinsa har ya ce ya daina, sai Allah ce a'a, domin in kai ka daina to wasu za su zo a baya sai a kafa musu hujja da kai. Yanzu ni ina son in yi haka, da a ce Allah bai hana annabi cewa dan me zai haka ba, to da wata daga cikin mata na za ta iya kafa min hujja, kai mata ka za ta kafa ma hujja. Ai annabi ma da ya sha zuma a ɗakin Zainab ɗaya ta nuna ba ta so, denawa yayi, kai ma ka daina. A'a, ni yanzu kan in je in ci burabusko a duk inda nake so, kai ma ka je ka ci alibidin ka duk inda kake so. Allah ne ya halatta. In ita ta kasa yi maka burabusko ta yi ta kuka, sai kai ta rarrashin ta, to ki haƙuri, ke ma ki burabusko, ka tafiyar ka. Yau iyayen mu mata sai dai su haƙuri ko yau karatun nasu ne yana da zafi. Da haka Aisha ta ce fa nazalat, nan take sai ga aya ta sauka. Ayar fa ba fa abin da Aisha take so za ta goyi baya ba. Yanzu ayar against abin da Aisha take so za ta faɗa, amma kaga su ma adalci irin nasu. Ba abin da Aisha take so ba, ayar za ta yi faɗa ne akan abin da Aisha da ire-irenta suka zo da shi. Suna neman su hana Annabi shan zuma a ɗakin Zainab. Ai Allah kuma bai goyi da baya ba. Allah bai yadda abin da su Aisha suke so a yi ba. Amma duk da haka Aisha gashi za ta faɗa. Wannan ya isa ya nuna maka adalcin matan Annabi. Shi yasa Allah ce lastunna ka ahadin minan nisa, ba kamar sauran mata kuke ba. In sauran mata ne hakan ya faru da su, aka yi ba abin da suke so ba, ba za su so labarin ya fita ba. Amma Aisha gashi za ta faɗa da kanta. Sanadinmu ne Allah ya saukar da wannan aya, baya goyon bayan mu, yana goyon bayan a ci gaba da yin abin da aka yi a gidan Zainab na shan zuma. Da haka Aisha ta ce fa nazalat, sai aya ta sauka, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai girma, lima tuharrimu, dan me kake haramtawa, Ma ahallallahu laka, abin da Allah ya halatta maka. Me yasa zaka ce ba zaka sake shan zuma ba? Ai Allah ya halatta maka shan zuma. Zuma ba halal bace? Zainab ba matarka bace? Mutum ya sha zuma a ɗakin matarsa haramun ne? Ba haramun ba ne. Waye ce sai ranar girkinta? Babu inda wannan ka'idar ta zo, la a littafin Allah wala a sunnar Manzon Allah. Ubangiji ya fito da abin kararadan a gane cewa abin ya faru ne da annabi. Allah ya ce tabtagi maradata azwajika, kana yin haka ne dan ka faranta wa sauran matan ka rai. To ka sani a wajen faranta musu rai ni ka saba abin da shi nake so a yi, kuma a wajen faranta musu rai zaka shiga haƙƙin wata, ita kuma tana da haƙƙi ita ma. Yadda su ba sa son a sha zuma, to kuma shan zuma halal ne, ita kuma tana so a sha. To a nan sai ka duba ka ga a shari'a wa yafi daidai, sai ka goyi bayansa. Kaga wannan yake nuna mana yaso da dama mata za su yi faɗa a gida. Kai miji ba za ka ce sai ka faranta wa kowace rai ba, a'a, me gaskiya ake bi. Mara gaskiya kuma a rarrashe ta, ki yi haƙuri, gaskiya wancan a nan ke ce baki da gaskiya. Haka annabi ya lokacin da Aisha ta fasa wa Ummu Salama kwano, saboda Ummu Salama ta aiko a kawo annabi abinci gidan Aisha, kuma ranar ba girkin Ummu Salama ba ne, girkin Aisha ne. Annabi yana gidan Aisha amma Ummu Salama ta yi girki ta ce a kawo. Da Aisha ta karɓi kwanon ta jinjina, ta san abinci ne a ciki, da gangan ta sake shi kwab ta rusa shi. Sai annabi ya fashe da dariya, ya san kishi ne. Yace garat ummukum, garat ummukum, yau uwarku kishi ya kama ta, yana nufin uwarku ku muminai, uwarku kishi ya kama ta, kishi ya kama ta. Yace to abincin cikin nawa ne, dan ni aka yi shi, ni na yafe, amma kwanan ba nawa ba ne, ni ma ci zan mayar, tunda kika fasa kwano kuma sai kin biya. Ummu Salama ko sanin labarin ba ta yi ba ma annabi ya sa Aisha sai da ta biya. Adalci kenan. Kuma hakan bai hana da aka ce wa ka fi so ya ce Aisha ba, kuma bai hana da ta yi laifi yayi me ya hukunta ta ba. Wannan shine soyayyar gaskiya. Idan mata suka gane labo-labo ne kai, za ka sha wahalar su. Amma ka zama straight forward. Abin da zai mai da kai straight forward kuwa shine kai musu adalci. Kakka zalunci kowa, kakka zalunci kowa, zaka iya adalci. Kowace so ne ya sa ka aure ta, da ka kowace ka bata haƙƙinta. Kuma kar ka yadda su rinƙa maka cikon kuɗin cefa ne. In ma sun cika maka bashi ne ka biya su. Amma mace ta tara ma bashi kuma ta yi laifi ka ce za ka yi mata faɗa, wallahi baka isa ba. Ka taɓa ganin ana yi wa wanda ake bi bashi faɗa? Ai sai dai ai ma. To wannan yana daga cikin abin da ya ƙwace wa maza da yawa power su. Shi bai bata ci ba, bai bata sha ba, bai ɗauki ɗawainiyar ta 100% ba, bai kula da ƴaƴanta ba, kuma ya cici bashinta, kuma ta tafi unguwa ta yi dare, kuma ya zo zai yi faɗa. Faɗan me? Bahaushe ya ce hin wai mace ta raina miji. Da ka fara faɗan ma kallon ka za ta yi harara, ta buga kafa ta tafiyar ta. Wani faɗa za ka yi? Unguwan nan da za ta tafi baka ba da kuɗin mota ba, kuma da ta tafi unguwan nan daman ba kuɗin ce ba ne. Ka sani unguwan ma kai aka taimaka zuwa ta gidan ƴan uwanta ko gidan biki dan ta ciko cikinta, duk a cikin aikinka ne. To kuma ka zo kai wani faɗa, ai baka da tasirin faɗa. Wannan in ka riƙe wannan, insha Allah Allah zai baka kwarjini, Allah zai baka mutunci. Wannan kuma ba sai a haƙƙin mace ba, a haƙƙin duk wanda zaka zauna da shi, kar ka zalunce shi, ba shi haƙƙinsa, to Allah zai sa maka daraja da kima da kwarjini. Amma duk inda kaga na ƙasa yana wulaƙanta na sama ko yana cin mutuncinsa, to laifin babba, laifin yaro kiwa, laifin babba rowa. In bera da sata, daddawa kuma da wari. In an bi ta ɓarawo kuma abu ta mabi ta mai kaya. An gane ko? To ya kamata mu kiyaye wannan. Da haka dai Allah subhanahu wataala take ya tsawatar, ya ce annabi kar yayi haka. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama babu abin da ya raga wa matansa, karamci ne yasa ya so ya musu haka. To amma Allah madaukakin sarki bai yadda ba yayi, tare da Allah yana umartarsa da ya karamci. To amma nan shari'a ake bayani. Idan annabi yayi wannan, Allah ya shiru ya ƙyale, to yanzu dukkan maza ya zame musu me hujja. Shikenan yanzu mata sun samu lago na yadda za su rinka karkatar da maza zuwa ga son zuciyarsu. Da haka Allah subhanahu wataala ya ce a'a, abin da kai ba haka ya kamata kai ba, kaza za ka yi, domin kaza din shi yafi daidai. Aisha ta ce ila qaulihi, har izuwa faɗin Allah, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Allah ya tsawatar musu, ya musu faɗa, ya ce da ke kuma da Hafsa, abin nan da kuka so ku yi na ku rubuta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙyale Zainab ya daina shan zuma ɗakin ta dan biyan buƙatar ku, dan farin cikin ku, to muna jan kunnen ku, mune muku wani. In kun tuba kun yi nadama kun dawo ga Allah, to Allah zai karɓe ku. Amma ku sani faqad sagat qulubukuma, zuciyarku ta karkata, abin nan da kuka shirin yi ba daidai ba ne ba. Wa in tazahara alaihi, in kuma kuka ci gaba da haɗewa annabi kai akan hakan, fa inna Allah huwa maulahu, to ku sani Allah yana tare da shi. Fadan ba na ku ba ne kadai, fadan na Allah nasa ne. Fadan ba na annabi ne kadai ba, har da Allah a ciki zai goyi bayan sa. Malamai masu hikima suka ce Allah bai taɓa rubdugu wajen tarewa wani faɗa ba kamar manzon Allah, wanda wannan yake nuna gatansa a wajen Allah. Rankatakaf duniya Allah ya ce har kansa yana tare da annabinsa, zai goyi bayansa. Mala'iku gaba ɗaya Allah ya ce ku shiga faɗa, duk wani mumini ya shiga faɗa. Fa inna Allah huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minina wal mala'ikatu ba'da zalika zahir.
To ko annabin ne kaɗai ya tsaya, ai ba za a yi nasara a kansa ba, ballantana mai gayya mai aiki Allah ya shigo. Ko muminai ne kaɗai suka shiga, ai ba za a yi nasara ba. To ballantana har da mala'iku, har da uban tawaga Jibrilu, gaba ɗaya kowa ya shigo. To wannan ya nuna maka gatan annabi a wajen Allah. Allah bai taɓa haɗa bataliya na a tare wani faɗa ba irin wacce ya haɗa a nan wajen tarewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam faɗa. Da haka Nana Aisha take cewa har izuwa faɗin Allah in tatuba ila Allah. Da haka li Aisha wa Hafsa, cewa in tatuba da Aisha da Hafsa ake. To sannan har izuwa faɗin Allah wa idza asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha liqawlihi bal sharibtu asalan. Da kuma Allah ya ce wa idza asarra an-nabiyyu, tuna yayin da annabi ya sirranta hadithan zance ila ba'di azwajihi zuwa ga wata daga cikin matansa, domin da ya shiga ɗakin Nana Aisha ya gaya mata cewa zuma na sha, ko da ya shiga ɗakin Hafsa ya gaya mata zuma na sha a ɗakin Zainab kuma ba zan sake sha ba, sai ya ce mata amma kar ki gaya wa kowa. To bai san kuma asali daman da Aisha suka haɗa baki ba. Da haka yana fita daga ɗakin Hafsa ɗin ya je ɗakin Aisha. Bayan ya fita daga ɗakin Aisha ɗin, Aisha da Hafsa sun haɗu sai da suka yi magana. Kaga wannan yake nuna ke mace mai wayo, idan mijinki ya ce abu kaza sirri ne, kar ki bari kowa ya sani. Kar ki ga wai kuna shakuwa da kishi yake ki kwashe ki faɗa, ba burgewa bace. Ita in ta fi ki wayo, in yayi sirri da ita ba za ta gaya miki ba. Da haka annabi yayi sirri da Hafsa, ta kwashe ta gaya wa Aisha saboda kansu ya fi zuwa ɗaya. Daman duk inda aka haɗa mata a gida, in uku ne sai kaga sun ware ɗaya biyu kansu ya haɗu, in huɗu ne sai kaga sun ware biyu biyu an yi tim. Wani lokacin ma sai kaga uku sun haɗe kai sun baka da kai da ɗaya sun ware ta. To wannan yana faruwa har a gidan annabi haka ake. Akwai tim ɗin Aisha da Hafsa wanda Sauda tana ciki, wance tana ciki, wannan tana ciki. Akwai kuma tim ɗin Zainab, ita kuma su Ummu Salama suna ciki, kuma haka ake karafkiyar. Da aka karkace kai ma a gidanka zaka fasa tim ɗin, wallahi sai an yi. A in dai ka haɗa suka wuce uku ko huɗu, to sai sun yi wannan tim ɗin. Wance da wance sun fi jituwa, wance da wance sun fi jituwa. Wannan kuma kaddara Allah ce, baka da yadda ka iya. Yayi ba mata ba, ko ƴaƴanka ne, kuma ko cikin su ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, in sun yi yawa sai kaga wani da wani sun faɗa kai, wani da wani sun faɗa kai. Haka Allah ya kaddara rayuwar, haka rayuwa take. Dan Allah ya nuna mana cewa hatta a gidajenmu ba mu isa ba, shi ke da isa. Hatta ƴaƴan da kai ka haife su, amma Allah sai ya haɗa wani da wani, ya raba wani da wani. Wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Haka Allah yake haɗa wannan da wannan, ya raba wancan da wancan, ya haɗa kan wancan da wancan, haka al'amarin sa yake. Da haka ko a gidan annabta akwai irin wannan. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabut Talaq, babu lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Ana nuna min lokaci yayi tuntuni, duk da akwai hadisi guda biyu, amma dai ina ganin sai mu tsaya nan. In Allah ya kai mu mako mai zuwa sai mu tashi daga kan hadisi na 940 daidai. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.